To gaskiya zan iya cewa kamar Ozil wani ɗan wasa ne wanda gaskiya shi kansa ni har yanzu ina kalubalantar sa fa akan shi kansa mai horarwar da baya amfani da shi. Wannan dan wasan a kariyarsa ƙwallon ƙafa fa ya fi shi wato ƙoƙari, ya fi shi sannan kuma tara abubuwa wato na raka ƙwallon ƙafa. In muka fara daga Schalke 04, wannan ɗan wasan shekarar 2000 wato shida zuwa da takwas, irin ƙoƙari da ya buga wasanni kusan 30 bai zira ƙwallo ba. Amma kuma in ka duba shi kansa mai horarwar na Arsenal, ai tare suka buga lokacin Arsenal ba sa shekarar Arsenal kusan zan iya cewa 10 ma ba su iya lashe wata gasa ba. Suka zo siyan Ozil da Alexis Sanchez ya sa suka lashe wato kamar FA, suka zo suka ringa murna. Kaga zan iya cewa na dan wasan ya gano musu wasu abubuwan. Amma yanzu ga mai horarwar ya zo akan ɗan wasan yayi wani ikirari cewar gaskiya zan iya cewa Arsenal kamar Ozil ɗin kamar sun gaji da shi ne, duba da cewa suna kawo 'yan bal, duba da ga wasu magoya bayan su ma suna cewa ai dan wasan yanzu ba irin tasu ake a Premier ba. Amma za ga kungiyoyi da dama a gasar Premier ma dai har yanzu wannan salon ba ni in baka ana yi. Zan iya cewa kusan wasa 184 ya buga ita ƙungiyar Arsenal ɗin, ƙwallaye 32. Dan wasan tsakiya, ai dole ka tuna wannan ɗan wasa ya kawai haƙura da ita wannan ƙungiya idan kwantaragin sa ya ƙare, na duba da albashi da yake riga yake ɗaukar musu, duba da cewar gasar zakaru ta nahiyar Turai ne wannan ɗan wasa kawai bai iya lashewa, amma ya lashe gasar cin kofin duniya da irin su gasar La Liga, Copa del Rey, Spanish Cup. Kawai zan iya cewa ya bar ita ƙungiyar ta Arsenal kawai ya koma inda zai ringa buga mako bayan mako. Shekarar 31, har yanzu a nahiyar Turai yana da ƙungiyar da zai iya buga shekara 2 ko shekara 3.
Musanti, barin Ozil Arsenal shine a mafita a gare shi ko kuma me kai a naka mahangar kake gani, da ma kuma kai dalilan da ya sanya ake wato matsawa ko yake samun matsin lamba ita kanta wannan tawaga?
Gaskiya to, duba da cewa gaskiya wannan mai horarwar bai kamata a ce ya wannan dan wasan nan haka ba, duba da cewa duk wata gudunmawa, ƙoƙari da Mesut Ozil ya ba wannan ƙungiyar, ya fito da ita daga cikin wani yanayi, kuma ya nuna duniya ta san cewa ya fito da wannan ƙungiyar daga cikin wani yanayi. Bai kamata a ce su wannan mai horarwa sun juya mai ba, sun daina yi da shi. Kuma har yanzu wannan dan wasan fa duk inda aka kai shi ko ya shiga zai iya taka leda a wannan ƙasa, hatta da ko Real Madrid ya koma ko Barcelona ya zo, zai iya buga abin da ake buƙata, saboda me? Har yanzu da jininsa da ƙarfinsa a jikinsa, kuma yana yi bal ne yadda kake ganin cewa duk wani sabon mai jini zai buga shi ma haka. Kuma ga ɗan wasan nan ba abin da bai hada ba, yana iya ci kuma yana yin assist. Bai kamata gaskiya a ce wannan ƙungiyar ta mai haka ba.